إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna yaba masa da ya sake haɗa mu a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan yammaci na Litinin 28 ga watan Rabi'in al'awwal a shekara ta 1444 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 24 ga watan 10 a shekara ta 2022 a lissafin da ake kira miladiya. A zamanmu na 65 a tattaunawa da muke akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tarihin masu inkarinta da shubuhohinsu da amsoshi da jawabai da malamai suka bayar akan wannan a aƙidu nasu ko shubuhohi nasu. La'alla muka in Allah maɗauki ya ba da iko ko mu gama da abin da ya shafi Malam Muhammad Rashid Rida ko kusa dai da wannan, duk da na san akwai wasu matsalolin, wasu mun tattauna su akan lokacin da muke magana akan matsalolin mustashriqin, amma da yau dan kan bata lokaci, lokacin ya kure mana ba mu gama ba, mu fara da wannan munakasha da muka ambata cewa yau insha Allah za mu yi akai. Hadisai ne guda biyu, su ne umdar Malam Muhammad Rashid Rida akan kasa sunna zuwa gida biyu, sunna irshadiyya da sunna tashri'iyya, wanda na san duk kun san ma'anar waɗannan mustalahat. Hadisan nan guda biyu su za mu tattauna yau a kansu, da mai malaman hadisi suka ce a kansu. Hadisin farko shine hadisin Al-Hubab ibn al-Munzir radiyallahu anhu annahu qala lin-nabiy sallallahu alaihi wasallam, cewa ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ara'aita hadha al-manzil amanzilan anzalakahu Allah iya ko anzalakahu Allah laysa lana an nataqaddamahu wala nata'akhkhara an. Ya Rasulullahi, wannan wuri da kace mu yi zango, wuri ne da Allah ne ya saukar da kai a nan, ya ce ka yi zango a nan, ba mu da damar mu ƙara gaba ko mu baya. Am huwa ra'ayu wal harbu wal makidatu, ko kuwa ra'ayi ne kuma dabarar yaƙi ce kuma tsari ne na yaƙi. Qala bal huwa ar-ra'yu wal harbu wal makidatu, ma'ana ba Allah ne ya ce a tsaya a nan ba, amma ra'ayi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma dabara ce ta yaƙi, tsare-tsare ne na yaƙi. Qala, sai Al-Hubab ya ce: ya Rasulallah, fa inna hadha laysa bi manzil, to wannan ba wurin sauka ba ne, ba wurin da ya dace a yi zango ba ne. In bin nas, tafi da mutane hatta ta'tiya adna ma'in, ai kamar mun karanta hadisin ko? Yawwa, ka tafi da mutane har ka je kusa da ruwa, min alqaumi, ya zama ka riga kafirai zuwa kusa da inda ruwa yake, har dai ƙarshen hadisi ya ce a nan ya kamata a yi zango. To Muhammad Rashid Rida ya kafa hujja da wannan hadisi, ya ce to kun ga wannan hadisi ya nuna mana ashe idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, in ta bayyana Cewa ba umarni aka bashi ya faɗa ba, ra'ayi ne, to ra'ayin nan nasa za a iya ajiye shi, ba a yi aiki da shi ba. Kuma mun yi magana dai akan matsalar da take cikin ɗaukar hadisai a yi musu wannan kallon, domin waɗanda ba sa son aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a lamuran duniya, suna sha'awar wannan magana, su ce to kun gani, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam in ba maganar da ya ce Allah ne ya ce faɗa ba, ko kuma wahayi ne aka yi masa, to kana da damar ka ce ba za ka ɗauka ba. To wannan kuma gaskiya babbar matsala ce. To kafin a yi hujja da riwaya, ai ana tambayar malaman hadisi ko me suka ce akan wannan riwaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, malaman hadisi, asalin wannan kissa Ibn Hisham ya ruwaito ta a cikin littafan sira take, ba manyan littafan hadisi ne suka ruwaito wannan kamar ka ce Bukhari, Muslim ko kutubu sunan da sauransu. Ibn Hisham a cikin sira shi ne ce qala Ibn Ishaq, Ibn Ishaq ya ce fahuddithtu an rijalin min Bani Salimata. Kun ji asalin isnadi, asalin zancen kenan. Duk wanda ya san harkar hadisi ko ya ji wannan ya sa akwai matsala ko? Fahuddithtu, mai ma'anar wannan? An bani labari, bai faɗi ya bashi labari. An rijalin, kuma dama kowa san Muhammad ibn Ishaq malam mai sira, matsayin malamai dangane da shi, musamman idan ya an ana, ya an ana, in ya ce an, ai kun san akwai wannan matsalar dama. To a nan gashi ya ce bayan bai faɗi waye ma ya bashi labarin ba, ya ce fa huddithtu an rijalin min Bani Salima, daga wasu mutane daga Banu Salima. Kun ga ibhamin a nan mataki biyu ne, da wanda ya bashi labari shi da kuma suwaye waɗancan rijalin ɗin, tunda wannan an faɗi rijal a wannan farko kai jahala, na wannan kuma ba a faɗi ma waye ba. Yawwa, da ibhami annahum zakaru, cewa su ɗin sun ambata. Suwa suka ambata? Wasu mutane ne daga Banu Salima sun ambaci annal Hubab ibn al-Munzir ibn al-Jamuh qala, ya ce ya Rasulullah, sai suka kawo wannan riwaya. Zaka dai in an tambaye me kissar asalin wannan kissa, to kun ji ta. To amma auni kuwa na malaman hadisi, wannan kissa zaka ce bata tabbata ba. Zaka wannan magana me za a kafa hujja da ita? Ba za a kafa hujja da ita ba. Amma ga dalilai. Wannan sanadi yana da illoli guda uku. Illa ta farko, jahalatul wasita bayna Ibn Ishaq wa rijal min Bani Salima. Ko tunda ya ce fa huddithtu, an bani labari, kaga bai faɗi wa ya bashi ba. Abu na biyu, jahalatu rijali Bani Salima, su kansu mazajen na Bani Salima su ba a san su waye ba. Ka san shi labari ko a nan ne yanzu labarin, kada mu ɓata lokaci akan wannan. A rayuwarka ta duniya kawai sai ka ce ga wani labari, wa ya gaya ma? Ce wani mutum ne. An kana so a karɓa, ya kamata ka ambaci wani mutum sananne da aka san shi da gaskiya, kuma akwai shi ma tukuna. To amma gun malaman hadisi, ko akwai mutumin, in aka zo da wannan sigar, to sunan abun ba za a karɓa ba. Kun gane wannan jahala ta ɓangare biyu. Abu na uku, adamu tahaqquqi shuhudin rijali min Bani Salama alqissata. Babu wani abu da yake nuna mana su waɗannan mutanen na Banu Salima cewa tabbace a gabansu aka yi, ko annahum bakaru kawai aka ce. Naka matsala tana nan guda uku, da huddithtu da rijal da kuma annahum bakaru. Bakaru kawai aka ce sun ambata, sun ambata, ba a ce shahidu a gabansu aka yi ba.
Da cewa aka yi a gabansu aka yi, to kuma shi ma nan sai mu dawo kan mataki na baya cewa da waye da waye suka ce suna nan ɗin, sai kuma a tabbatar su ɗin sun cancanta a dogara da riwayar su ko kuma su cancanta ba. Kaga tun da duk ba wannan, haka dai wannan riwaya babu inganci a cikinta. Lidhalika qala ash-shaykh al-Albani, shi yasa malam Albani akan wannan yake cewa wa hadha isnadun mursalun majhulun fa huwa da'if. Inji malam Albani, ya ce da haka wannan isnadi ne mursal, ba a faɗi shi mai riwaya bai faɗi saman hadithin ba, wato gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba faɗi sahabin ba. Wa qad wasalahu ba'dhum, ya ce akwai riwayar da ta zo wasu sun faɗe shi da isali da wasul, ma'ana sun dangana shi, sun ambaci wani, amma kuma wa fihi man la yu'rafu, a cikin nan din ma dai akwai wanda ba a sani ba, ma'ana babu dai tabbaci, babu sahabin hadithin da aka sani ko tsakanin wancan mutumi da ya ji da kuma shi al-Hubab ibn al-Munzir, wasiƙar ba a santa ba. Ya faɗi wannan a littafinsa Difa'un anil Hadithin Nabawi, juz'i na 1, shafi na 26 a hamish. Haka ne kuma kitab Fiqh Sira na Ghazali, Muhammad Ghazali, a shafi na 240. Duk Malam Albani a tahqiqin da ya ko aikin da ya akan wannan littafai ya ambata. Daga cikin waɗanda suka yi wasalin wannan suka faɗi isnadin akwai Alhakim al-Mustadrak, lakin fi sanadihi man la yu'rafu. To shine wanda Albani ke faɗa a nan, a cikin sanadin akwai wanda ba a sani ba. Wa fihi aidan, akwai wani mutum har yanzu a cikin isnadin, daga cikin waɗanda aka sani din akwai wani sunansa Hafs al-A'sha, ismuhu Amr ibn Khalid, sunansa Amr ibn Khalid. Wa qad qala Ibn Adi, Ibn Adi ya ce munkarul hadisi, wannan mutumin munkarul hadisi. Wa qala Ibn Hibban yarwi an thiqati al-mawdu'at, yana ruwaito hadithan ƙarya daga athiqat, ma'ana ya faɗi sunan wani amintacce ya ce ya ce masa kaza, alhali ko hadithin ƙarya ne. Kaga kenan wannan kwata-kwata ba a dogaro akan riwayarsa. Har ya ce la tahillu riwayatu anhu illa ala sabili al-i'tibar, sai dai ana so a kawo misali ne da shi a lura da shi a ce misali kaza. وقال الدارقطني، علي بن عمر الدارقطني shi kuma ce wa Amr ibn Khalid Abu Hafs al-A'sha matruk. To duk riwaya ko kana ji an ce akwai matruk, to magana ta ƙare, babu dai hujja a wannan riwaya. الذهبي ya ce kufiyyun da'if, wa qala Ibn Hajar munkarul hadith. Duk waɗannan a dudunkule na ɗauko su. Fal qissatu la tathbutu, don haka ne wannan kissa ba ta tabbata ba cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi zango a wani wuri, ɗaya daga cikin sahabbai ya ce masa a an dai ba wahayi aka yi maka ba, mu gaba ko mu baya, kaza da kaza. Wannan babu inganci a kanta. An gane? To in ko aka ce ba inganci, za a kafa hujja da ita musamman wajen raba hadisi gida biyu ɗin nan, a ce ga na tashri'i kuma ga na duniya, da haka na duniyan nan irshadi in ya faɗi wani abu na lamarin duniya shikenan ba lallai ku karɓa ba. Wani magana ta tashi. An gane? Tayyib. Amma ka san malamai saboda adalcin su sukan ce in ma an ɗauka cewa wannan riwaya ta inganta, to ga amsa. Yawwa, ala fardi shine in muka yi assuming, let us assume, in aka yi assuming cewa ta inganta, a ɗauka ta inganta, wannan kissa ba ta isa a kafa hujja da ita wajen raba hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gida biyu, a ce abin da ya shafi duniya shine kamar abin da ya shafi aikin soja, wannan harkar yaƙi, a ce shikenan sai abin da ku kuka ga dama, ba za ku ɗauki maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kanta ba, amma inda abu ne na wahayi ko na addini to shine tashri'i za a ɗauka. Yace wannan kissar ko ta inganta to ba ta nuni zuwa ga haka, saboda dalilai guda biyu. Dalilin farko, Ya zo a wasu riwayoyin kissar kamar da al-Imam al-Baihaqi ya rawaito a cikin Dalailun Nubuwa, Dalailun Nubuwa na al-Baihaqi, juz'i na 1 shafi na 35, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya nemi a bashi shawara. Ya ce ashiru alayya fil manzili, ku bani shawara a ina ya kamata mu sauka. To in ko ya nemi shawara, ai kaga maganar shi ya nemi a bashi, ba a kafa hujja da wannan a matsayin cewa ashe kenan in yi magana a wannan fannin to ba lalle a ɗauke ta ba, tunda nan maganar shawarar shi ya ce a yi, ba sai da ya faɗa ko sai da ya ce a tsaya nan Alhubab ibn Munzir ya ce nan gun bai dace ba, ba haka aka yi ba. An gane a wannan riwayar da take cikin Dalailun Nubuwa. An fahimci wannan? Don haka in ma an ɗauki wannan riwaya ta inganta, to ga wannan amsa ta farko. Athani, na biyu, la tadullu ala ibadil jawanib al-askariyya min at-tashri'i. Wannan kissa ba ta nuni akan a nesanta matsalolin harkar yaƙi, a cire su daga tashri'i, a ce ai wannan lamura ne na duniya, don haka ba za a ɗauki magana ba sai ta jagoran yaƙi a kowane zamani. Ba za a iya kawo hadisi ka gaya wa jagoran yaƙi, ka ce kwamandan yaƙi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, sai ya ce maka a wannan ai harkar yaƙi ce, manzon Allah ba shi da magana akan wannan, sai a ce a'a, wannan ba daidai ba ne. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya faɗa a kowanne babi inda ya tabbata ya faɗa to gaskiya ne, kuma wannan maganar tasa ita ce shari'a. Sai ce bal alal aksi tadullu ala anna amiral jundi, yana nuni akan cewa shi kwamandan yaƙi idza nazala fi makanin, in ya sauka a wani wuri, fala yanbaghi lahu an yatashabbatha bi ra'yihi. Za a iya kallon wannan kissar inda ma ta inganta a ce abin da wannan kissa take koyarwa shine ya kai kwamandan yaƙi, duk lokacin da ka jagoranci musulmi za ku tafi yaƙi, to in aka zo wani wuri kar ka tsaya da ra'ayinka, sai ka nemi shawarar abokan tafiyarka. Me zai hana mu kalli hadisin cewa abin da ke gaya mana kenan, amma ba za mu kalli cewa maganar manzon Allah aka soke ba sallallahu alaihi wasallam. An gane? Thumma idza ra'a al-maslahata ma'a ra'ayihim ya'khudhu biha. In ya ga abin da suka faɗa shine maslaha to ya ɗauka, in ko bai ga maslaha ba to ya aje maganar su. Za a iya fahimtar wannan. Kun gane wannan amsoshin guda biyu? Kun gane ko a maimaita? Maganar farko ya zo a wasu riwayoyin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa shi ya nemi a bashi shawara. Kaga kenan ashe ba shi ya ce mu sauka a nan, Al-Hubab ya ce a'a ba. An gane? Amsa ta biyu, za mu iya kallon kissar in ma haka abin ya auku, an ba shi shawara ne ya kuma ɗauka, sai mu fahimci cewa ashe wajibi ne duk shugaban yaƙi in yana jagorar musulmi a yaƙi to kada ya yanke ra'ayinsa, ya tambaye su, kuma in suka bashi in ya ga maslaha ya ɗauka, in bai ga maslaha ba ya ajiye. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam inda bai ga maslahar ba shi a nan da ba zai ɗauka ba. Shi ne fa aka taimaka a wannan yaƙin ne fa aka turo mala'iku suka taya shi, ko ba ga ba ne? Mala'iku suka taya shi, sai kawai a ga kan kafirai na faɗuwa. Wannan menene? Ba taimako ne daga Allah ba? Idan da inda ya sauka din bai dace ba, Allah madauki zai masa wahayi cewa nan gun kar ku zo nan, ku matsa, tunda shi da wahayi ake masa magana. An gane abu? Don haka ba za a kafa hujja dai da wannan kissa ba a matsayin cewa za a iya ajiye shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wata magana ma idan yayi za a ɗauke ta sunanta shawara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin a ce ya faɗa maka magana kuma ka ce kawai shawara ce, irshadi ne kawai, in ka ga dama ka ɗauka. Yawwa. Ai mun yi maganar ko ba a wannan darasin ba ne, kissar Julaibib, ba a nan ba ne ko? A Minhaji Sunna ne. Kissar Julaibib, kun san kissar Julaibib? Mun yi magana kwanan nan a makon da ya gabata a Minhaji Sunna. Julaibib wani bawan Allah daga cikin sahabbai, Wanda Allah ya halicce shi ba da sura mai kyau ba haka, ba shi da irin sura mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tambayarsa, ya ce ai ya halinka? Yace yana nan dai yayi kwantai kamar da kuke cewa yayi kwantai, ma'ana ya rasa aure, duk inda ya nemi aure ba a bashi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je gidan wane, ya ambaci wani gida, ya ce ka je can ka nemi aure. To da ya je kuwa sai baban yarinyar da iyayenta da uwa da uba suka ce a ai Julaibib, ya za a yi su aurar da yarsu ga Julaibib? Sai yar ashe ta ji, sai ta ce wa iyayen ku tsaya, in dai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya turo shi kuma a kaina, to ni na amsa, ni na amsa, ko menene ya faɗa ni na amsa, tunda dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, tunda ko shi ya turo shi to na amsa. Ba su ji daɗi ba, haka dai aka yi auren. To Julaibib har aka yi yaƙi ya kashe mutum bakwai, daga baya aka kashe shi shi ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo binciken waɗanda suka mutu a yaƙi ya ce kowa kuka rasa ne, wa kuka nema ba ku gani ba, duk dai har ya ce shi kuwa ya nemi Julaibib bai gan shi ba. Shine aka binciko shi sai gashi a mace. Radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko shi, aka ɗora shi akan hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ya ɗauko shi ya aje shi, aka tona masa rami ya sa shi a ciki. Ko wannan ta ishe shi falala cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi. To a kissarsa kun ga yanzu wannan matar, wannan shine kawai point ɗin da yake so a kalla. Ita wannan budurwa jin labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko gidansu a zo a neme ta, ta ce ita ku tun da annabi ne ya turo wannan bawan Allah sallallahu alaihi wasallam, to kawai ta karɓa. Iyayen haka suka haƙura, kuma haka aka yi auren, kuma ya zama mata albarka. Wanda ya rasu ganimar da ya samu tana da yawa, kuma aka yi annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi nafil ƙari akan wancan ganima da aka raba. Duk kuma abin ya tafi zuwa ga wannan mata, ta samu wannan dukiya bayan mijinta da ya rasu, Julaibib. To maganar dai a nan ita ce me sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ko da lamarin duniya ne. Yanzu lamarin auren ai lamarin duniya ne, musamman abin da ya shafi zaɓen miji lamari ne na duniya. In ta ga dama za ta ce a'a, kuma a lokacin ba za ka ce ta yi wani abu na saɓo ba. Misali tunda tana da haƙƙin ta zaɓa, har iyayenta an hana su aurar da ita ga wannan misali ba ta so ko yawwa. To amma tun girmama maganar manzon Allah sallallahu ko da isharar ce, to ai ɗauka za a yi. To da haka wannan kashin hadisin gida biyu a zo a ce da irshadi, ma'ana kenan ka auna in ka ga ya dace ka ɗauka, to ba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake wannan ba. Da haka lalle akwai kuskure a wannan taqsimin, kuma lalle ƙofa ce da makiya addini ko masu son su raunana addini za su iya amfani da ita wajen mai da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yi watsi da ita. Allah tsare. Riwaya ta biyu, ko in ce hujja ta biyu ko shubuha ta biyu da Muhammad Rashid Rida rahimahullah ya dogara da ita wajen raba hadisi zuwa tashri'i, sunna tashri'iyya da kuma sunna mene irshadiyya. Bal wannan hadisin ma shine ginshikin hujjarsa, ya fi kafa hujja da wannan hadisi, kuma dai mun yi magana a kansa, mun ambace shi, amma yau za mu karanta riwayoyinsa alal aƙalla guda uku, mu ji yadda lafazinsu yake kuma ta ina aka ɗauki wannan hukunci. Shi Muhammad Rashid Rida ya ɗauki wannan hadisi, shine hadisin ta'birin nakhl, hadisin yi wa dabino kilili, alladhi ja'alahu الشيخ محمد رشيد رضا ضابطا قطعيا في التفريق بين ما قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم تشريعا وما قاله إرشادا. Wanda ya ɗauki wannan a matsayin ƙa'ida yankakkiya ma shi a wurinsa ba kokonto dangane da wannan lamari. Awwalan, na farko daga cikin abin da zai raddin wannan kafa hujja da wannan hadisin, shi ba maganar inganci ba ne, tunda hadisin Al-Imam Muslim ya ruwaito shi. Amma ya zo da riwayoyi. Akwai riwayar Talha ibn Ubaidillah, wadda ita ce al-Imam Muslim ya gabatar a jerin hadisan da ya kawo, ita fara kawowa. Akwai hadisin Rafi' ibn Khadij, akwai hadisin Jabir, akwai hadisin Aisha, akwai kuma hadisin Anas ibn Malik. Duk wannan akan wannan kissar. Menene lafuzan da suka zo akan wannan? Bari mu ji na farko, wanda da a ce kamar da Malam Al-Mu'allimi yake cewa, zan karanto mana cewa al'imam Muslim in yana da hadisai daban-daban akan wani maudu'i, to yakan jera su ne. Na farko yakan sa wanda ya fi inganci a wurinsa, shi kan fara sawa, sai ya sako mai binsa inganci, sai ya sako mai binsa a inganci, in ji Malam Abdulrahman ibn Yahya al-Mu'allimi, kamar da ambata a cikin Al'anwarul Kashifa da yake raddi akan Abu Rayya akan wannan mas'ala. Ai dai ba ku manta wannan littafi da muka ambata ba na Abu Rayya ko? Yawwa, Adwa'un ala as-Sunnatil Muhammadiyya, yana cikin kazaman littattafai da aka rubuta a tarihin wannan zamani da muke ciki wajen sukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To na farko nassin hadisin an Talha ibn Ubaidillah radiyallahu anhu, ga yadda yake: qala marartu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi qaumin ala ru'usin nakhl. Yace na wuce tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka ga wasu mutane a saman dabino. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma yasna'u haula? Waɗannan mutanen akan dabino me suke yi? Faƙalu, sai aka ce: yulaqihunahu, suna masa talqih, shine barbara, a zuba a haɗa garin na namijin dabino da macen dabino. Yaj'aluna dhakara fil untha, ana sanya namijin a cikin mace. Fayulqa ko fayulqa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma azunnu yughni dhalika, ma azunnu yughni dhalika, ba na zaton wannan zai wani amfani, ba na zaton. Wani me ya amfani da shi? Azzan, yawwa, ya amfani da zato. Qala fa ukhbiru, sai aka ba su labari bidalika fatarakuhu. Daga jin cewa ga abin da manzon Allah ya faɗa cewa wannan ko zai muku wani amfani, ba na zaton zai wani amfani, fatarakuhu, sai suka bari. Fa ukhbira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidalika, shi ma sai aka bashi labari, mutane fa jin cewa ka ce kaza ɗin nan, to sun daina, duk sun sako sun watsar da aiki. Ko wannan ya isa ya nuna maka ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam isharar sa din, in ma isharar ce, to ka bi tasa yafi. Kuma ku hango zancen ba? Yawwa, zancen mu duk yana tattara ne kan ayi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu koma, bari mu faɗi wannan abin da kar in manta shi. In aka ɗauki ma cewa wannan sunansa irshadi, tunda ya ce ma azunnu yughni zalika, ba na zaton wannan zai yi, to su sahabbai sun fahimci maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wannan abun baya ganin zai amfani, ba su ɗauke ta a matsayin wasa ba. Duk sai suka sako suka ƙyale kililin, an daina kenan, tunda Annabi ya ce ba zai amfani ba. To ko addu'a yayi maka ya ce ba zai amfani ba, ai ka tsorata ballantana. Sai suka bari, yawwa, sai suka bari. To shine faqala fa ukhbira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidhalika, faqala, sai ya ce: in kana yanfa'uhum dhalika falyasna'uhu. In dai ne musu amfani su yi kawai, yawwa, su je su yi. In dai ne musu amfani, to su je su yi kililin su. Fa inna ma zanantu dhannan, ni zato kawai nayi, fala tu'akhidhuni bizanni, in ne zato kar ku kama ni da zato. Tunda kun ga akwai bambanci tsakanin zato da ikhbari.
Ku gane abinda mai wannan kafa hujjar bai fahimta ba a nan shine ya ɗauka zaton ma ikhbari ne. To masu sun fahimta in ikhbari ne, sawa'un daga Allah ko ba daga Allah ba, in shi ya faɗa ya ba da umarni ya ce ku yi kaza ko ku bar kaza, to kawai tashri'i ne. An fahimci abu? Ba dama ya faɗi abu sannan ya zama a ce ba tashri'i ba ne, wai shawara ce ya bayar, in ka ga dama ka ɗauka, in baka ga dama ba kar ka ɗauka. Sam sam babu wannan a cikin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan guri, musamman dai a wannan hadithin, ballantana har a ɗauke shi a matsayin ka'idar da za a rabe duk hadisai ma a ce haka suke. In ya faɗi magana sai ka duba in dai ta duniya ce, ku duba gani, in ta duniya ce to sai ka ga dama ka ɗauka. To kuma babu wanda ma ya faɗi wannan zancen da wannan irin sigar a matsayin shine dabiti. To su da yake su Muhammad Rashid Rida sai suka ɗauki wancan na antum a'lamu bi umuri duniyakum, kamar da zamu zo kansa, sai suka kafa hujja da shi, ba su kawo wannan na Talha da ya maganar zato ba. An gane? Yawwa. Kuma dama da sun ambaci wannan iya wannan na Talha sun wanda yake magana akan zato suka tsaya kansa, la'alla kowa zai fahimta cewa ai akwai bambanci dama tsakanin zato da abin da ba zato ba. Mu je sai shi in kana yanfa'uhum dhalika falyasna'uhu fa inna ma dhanantu dhannan fa inni inna ma dhanantu dhannan fala tu'akhidhuni bidhanni walakin idha haddathtukum 'an Allahi shay'an fakhudhu bihi fa inni lan akdhiba 'ala Allah. Amma an ba ku labari wani abu daga Allah to babu zancen ku karɓa, domin ko ba zan wa Allah ƙarya ba. Wal hadithu, malamai suka ce wannan hadisi la yadullu ala anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam nahahum an at-ta'biri. Su a wancan masu kafa hujja cewa suka annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su, amma a hadisin ba magana hani bane. Ko ga maganar sa ai ba ta hani bace, inda hani bane ai kawai gaba ɗaya ba har abada ba za a sake yi ba. Amma magana ya faɗa da zato cewa wannan ko zai amfani, ba na ganin zai amfani. Da suka ji labari kuma har suka watsar, daga baya kuma da ya ce in yana muku amfani to ku yi kayan ku. An fahimci abin? Yawwa. Kaga in kun kula, in ba ku manta ba, makon da ya gabata mun yi magana cewa maganganun harkar duniya a maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abubuwa guda biyu da suke da alaka da su. Na farko akwai maganar kaifiya. Kaifiya, me ma'ana kaifiya? Yaya ake yin maganar, ya ake noma, ya ake gini, ko ya ake tonon rijiya, ya ake kaza, ya ake kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba harkarsa bace wannan, bai zo ya koya mana wannan ba. Shi an bar mu mu duba mu kirkiro, tunda ba addini bane wannan. Shi yasa aka halatta mana bid'a a wannan gurin, ko harkar duniya da kere-kere da fito da sabon abubuwa da za su haɓaka mana rayuwar duniyar mu, duk bid'a halacce. Kun gane zance na amma ko? Yawwa. Abin da ake nufi da bid'a duk innovation, duk abin da aka kirkiro. Amma kun san bid'a tun da lafazi ne, mustalah ne shar'i, to ana amfani da shi kawai a wajen ibada. Yawwa, kullu bid'atin ne dalala. Ina zancen bid'a ne a lugance, a lugar larabci, duk wani kirkirarren abu in dai a harkar duniya ne to je ka an halatta maka. Kirkiro mana biro, kirkiro mana abin da in ka kalli takarda ma sai ya rubuta maka. Za ku iya? Akwai yanzu akwai abubuwa na kayan ci gaban nan na waya, ko akwai wani abu a software iri-iri ga su nan wanda in ka sa rubutun larabci da ka sa wayar ka kyamarar ta kalli wurin sai juya maka shi English. Ana yi ko ba ita? In turanci ne kuma ka sa sai mayar maka shi larabci. Duk an kai wannan cikin. To wannan yaya ya halatta ko bai halatta ba? Ai ba ku haramta wannan ba, saboda a harkar mai harkar kaifiyar yadda ake yin abubuwa ne a fidda su a amfana. An gane wannan? To ɗayan abin kuma a cikin wannan lamari na duniya shine in akwai umarni ko akwai hani. To in dai akwai umarni ko akwai hani, to shikenan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi amfani da ita. To yanzu akan wannan lamarin na ta'abirin nakhl, umarni ne ko hani ne? Babu ko ɗaya, ba umarni ba hani.
Zato ne, kuma ba shi ya gaya wa mutanen ba, yana tambayar waɗanda suke tare da shi ne. Sai aka gaya masa, sai ce ai wannan ina zaton ba zai ba. Wani daga cikinsu sai ya faɗi cewa ai ko kun ji abin da annabi, sai duk suka sako suka daina. Daga bayan sai ce musu in fa ne musu amfani su ci gaba da abunsu. Kaga ashe wannan ya nuna ba umarni ne ba, ba hani ne ba. Shine duk abin da malamai za su ambata mana. Da haka wal hadith la yadullu ala anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam nahahum an at-ta'biri. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana su ba, lakinnahu dhanna, zato yayi. Faqala, sai ya ce ma azunnu yughni dhalika. Fasami'u, da suka ji labari, fataraku al'amra dhannan minhum anna dhannahu nahyun, saboda sun zaci cewa zaton nasa hani ne, zaton annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba hani ba ne. Kun gane wannan gurin? Nan ne marbatul faras kamar da ake cewa. In baka gane nan ba, to zaka samu rikicin har yanzu a wannan mas'alar. Wa dhannur rasuli, zaton manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam, ka zanni ghairihi, kamar zaton kowane mutum ne. Kun gane? In dai sunansa zato, in ya zaci abu, da cewa Allah ya ce min kaza, to kun ga dama wannan ba sunansa zato ba. Eh, amma in ya ce, in shi ya faɗa ya ce zato nake yi, to kamar yadda ɗan adam yake zato haka ya zato. An gane? Amma in ya umarni, to an kawar da wannan zato kuma ya zama umarni. Umarnin nan za a kalla ko a wanne babi ne za a bi shi. Allah sa kuna gane wannan zance. Yawwa. In kun kula, don ina son wannan gurin ku gane shi sosai, don kar ku ci to Allah gane wani ai hadisan ma kamar sun nuna dai abin da su Muhammad Rashid ne da an suka nuna. Sam sam ba haka ba ne. Su masu makale wannan hadisai siraddin sunna ba fa iya nan suka tsaya maganar ka kalli sunna irshadiyya da abin nan ba. In irshadiyyan nan ta zo da umarni ma, in ko da umarni ta zo cewa za su yi maka ai duniya ce, ma'ana duk lamarin in dai na duniya ne to za ka iya ajiyewa. Dalilin su na su karɓa ko su ajiye shi ne kasancewar topic ɗin maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta duniya ce. In dai lamari ne na duniya, za su ce to wannan ba dole ba ne a karɓa. Ma'ana kenan ba a karɓar komai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zama gefen addini ne. An gane wannan? To wannan ba haka ba ne. Ko a harkar noman ne, ko a harkar likitancin, ko a harkar meye, in ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abu kaza ya zama umarni ko hani, to wajibi a bi. Kun gane? Bin sa wannan wajibi ne. An fahimci wannan ko ba a fahimta ba? Shi yasa su masu wannan sai suka riƙa ɗauko hadisai da suke zaton sun saɓa wa medicine da sciences, sai su ɗauko su a ta tattaunawa a kansu, sai to ku duba ku gani, yanzu shekara 1400 ina aka san wannan ilimin, bayan su ma masu sciences ɗin kwanan nan suka gano. Don haka kawai wannan zancen, in dai annabi ya faɗi wata magana ta shafi duniya ko ilimin sciences na zamani, to gaskiya a lokacinsa ba a kai wannan matsayin ba, don haka ba zai yi zama maganarsa ita ce daidai ba, sai ajiye. Kun gane wannan? To duk wanda ya ɗauko wannan a matsayin shine manhajinsa, to wata rana kuwa abin da ya tabbata ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi a addinin ma zai ajiye shi. Kuma ku gane ba? Zaka shi yasa waɗannan ƙofofin ba a wasa da su. Dole ka ɗauko maganganun malamai ka ce ga fa yadda asalin zancen yake kuma ga yadda ya waje ba a fahimce shi. Wannan magana shi yasa yake wannan Annawawi, haka at-Tahawi a cikin Mushkil al-Athar suke cewa zannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zatansa, ka zanni ghairihi, kamar zaton waninsa ne. Qad yukhti'u wa qad yusibu, zai iya daidai, zai iya kuskure. Fa huwa lam ya'mur wa lam yanha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai umarni ba a nan, bai kuma yi hani ba. Wa lam yukhbir anillahi, kuma ba ba da labari yayi daga Allah cewa Allah ya ce kaza ba. Wa lam yasunna fi dhalika sunnatan, bai kuma sunnanta wata sunna ba a wannan lamari. Kawai zato yayi aka wuce wurin ya faɗa. Daga baya kuma ga abin da ya ce musu. Wannan magana ita ce maganar al-Imam Tahawi, ita ce kuma maganar al-Imam Nawawi a sharhinsa na Sahih Muslim. Malam Ibn Taymiyyah yana cewa wa huwa lam yanhahum an at-talqih, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana su wannan kilili ba, lakin hum ghalitu fi dhannihim annahu nahahum, su suka yi kuskure da suka zaci cewa hana su yayi. Kun gane?
In ji Malam Ibn Taymiyyah, su suka yi kuskure suka sauko daga kan bishiyar dabinan su dan zaton cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam hana su yake yi. Kama ghalita man ghalita fi dhannihi anna al-khayt al-abyad wal khayt al-aswad huwa al-habl al-abyad wal habl al-aswad. Irin wanda yadda wanda daga cikin sahabbai lokacin da aka saukar da ayar abin nan hatta ya tabayyana al-khayt al-aswad min al-khayt al-aswad al-abyad wal aswad min al-fajr, ko da aka saukar da wannan sai tafi ya ɗauko zare da baki da fari ya sa ƙarƙashin fulansa don ya gane yaushe za a gano wannan, yaushe za a gano wannan. Daga baya da aka gano sai ai ba haka ake nufi ba, ana nufin min al-fajr. Kun ga ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ya faɗi farin zaren nan zare waɗan ake nufi ba. To shine Ibnu Taymiyyah ya ce haka waɗannan mutanen kawai dan ya ce ma azunnu yughni zalika, kaga zatansa ya faɗa, su kuma da suka ji sai suka ɗauka hani ne. Kowa ko ya sani wannan lamari na ma azunnu yughni zalika laysa amran wa laysa nahyan wa laysa sunnatan sannaha sallallahu alaihi wasallam wa lam yakun mukhbiran an Allah tabaraka wa ta'ala bi shay'in yata'allaqu bi hadha al-amr. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ba labari ya bayar cewa Allah ya ce kaza, Annabi Allah maɗaukaki ya ce mun in gaya muku kaza ba. An gane wannan shi ma. Wa qala Sheikh Ahmad Shakir, Malam Ahmad Muhammad Shakir, kun san shi ai, cikin manyan malaman hadisi, mantawa kuke, mun sha faɗarsa a nan. Shine Albanin zamaninsa na gaske fa, ba wani Albanin garuruwa da kuke da su, kowane gari yanzu akwai Albani. A zamanin Ahmad Shakir, kafin zuwan a san Malam Muhammad Nasiruddin Albani, shi mahaifinsa Muhammad Shakir shine alƙalin, shugaban alƙalai na daular Turkiyya a fatarar ta wajen na ƙarshe. To ɗansa shine Ahmad Muhammad Shakir. Akwai ƙaninsa Mahmud Shakir, shi kuma adibi ne, masanin ilimin Larabci. A 1980 nawa ne ko 7 yana shine ya ci kyautar Sarki Faisal ta hidima ga lugar Larabci. Shi Mahmud Shakir, ba Ahmad Shakir ba. Ahmad Shakir wani magana ba a cikin tahqiqinsa da ya yi ga Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal, a nan ya faɗi wannan. Ya yi tahqiqin Musnad, ya yi tahqiqin littafai da yawa, yana cikin manyan malaman ahli sunna a zamaninsa wajen sanin sunna da kuma tsayawa a kanta da mai da raddi akan bidi'o'i. Shi ma yana cewa wal hadithu wadihun sarihun, wannan hadithi a bayyane yake kuru-kuru, la yu'aridu nassan, bai saba wani nassi ba, wala yadullu ala adami al-ihtijaji bis sunnati fi kulli sha'an. Kuma wannan hadisi baya nuni akan cewa ba a kafa hujja da hadisi a kowane lamari. A'a, in dai ya tabbata a kowane lamari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da magana, to maganarsa ita ce magana. Ai kun gane zance na. Wani kada ya ce ai in lamarin na duniya ne zancen da za ka ɗauka shi ne, ko lamarin duniyan ne in dai ya tabbata ya faɗa, to zancensa shi ne ya fi na kowane malami. Kun gane wani abu? Amma in bai faɗa ba, kamar yanzu wannan, in kun ai kun ga ba cewa yi ku daina ba, ba cewa yi ku yi ba. Kaga wannan ba a dangana masa wata magana ko ya sunnanta wata sunna ko ya ba da labari daga Allah. An fahimci abin? Ya faɗi cewa zato yayi, zato kuma nasa malamai suka ce kamar da Tahawi ya ce da Annawawi cewa zaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daidai yake da zaton kowane mutum in dai zato ne. An gane? In ya faɗa kamar yadda mutum zai zato ne, amma domin mun san zato ai ba jazmi ba ne, domin ko shi ɗin ya faɗa in jazmin ya ce jama'a ku yi kaza, to shi ke ya tashi daga zancen ka ce shawara yake baka, shari'a ce. An fahimci abin? Sai dai a duba umarnin nan wajibi ne ko kuwa mustahabbi ne. Ku gane wannan zancen. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni, to an samu tashri'i. In dai kun gane darasin mu na makon da ya gabata, in dai ba da umarni an samu ne tashri'i. Sai dai a duba umarnin nan, idza kana jaziman fal mene fal wujub, wa idza kana ghayra jazimin fal mandub. In kuma ya hani, to haninsa idza kana jaziman fal haram, wa idza kana ghayra jazimin fal makruh. Ko a islahin malamai.
Gane? In ko fi'ili ne, ba umarni ba hani, ya aikata wani abu, to a adna darajatihi, mun yi magana makon da ya gabata, shine ne mubahi ne. Mubahi shine ya halatta. Don haka ni yanzu abin yake so ku fahimta, duk wata magana in dai an same ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in akwai umarni ko akwai hani, to shari'a ce. In babu umarni babu hani, fi'ili ne ya aikata, to shi ma wannan shari'a ce. Shari'ar mece ce? In fi'ili ne kawai babu umarni ba hani, shari'ar mai halacci. Duk abin da ya aikata ya halatta, kai ma ka aikata. Ka ƙudurta biyayya gare shi da koyi da shi, to kuma za ka samu lada ko da mubahi ne. An gane wannan? Don haka ashe kenan ba komai mutum zai ɗauka ya ce wannan irshadi ko ba irshadi ba aslan. Da haka ɗaukar cewa in yi magana akan lamarin duniya, komai ya faɗa a duniya sunansa irshadi, to kuskure ne. Wannan magana ita ake sokewa. Kun yadda an soke ta? Yawwa. Malam Ahmad Shakir, mu ci gaba da zancensa, ya ce li anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa, baya magana bisa furuci, a bisa son zuciya. Fa kullu ma jaa anhu, duk abin da ya zo daga gare shi, fa huwa shar'un wa tashri', shari'a ce kuma sanya shari'an ne, wato abin shari'a ne kuma shi ma ya sa abu ya zama ya shar'anta ne. Allah maɗi sai kawo mana faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa in tuti'uhu tahtadu. In kun yi da'a gare shi, to za ku shirya. Duk wanda ya da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to anan shiriya take. Babu wanda zai zama shiryayye in ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun yarda da wannan zancen? Wallahi na rantsa da Allah, in dai shiriya ce, to tana cikin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya in dai ya tabbata sabawa ce, annabi ya ce abu dama, ya bi hagu, yana ganin daidai ne, to wallahi ya bata a kowanne babi. In dai ya tabbata shi ya ce a yi kaza, umarni ne, to ba dama ka soke shi. An fahimci abu, sawa'un a lamarin duniya ko kuma a lamarin abin da ya shafi ibada. Wa in tuti'uhu tahtadu. Wa inna ma kana fi qissati talqihi an-nakhl an qala lahum, Ahmad Shakir yace a cikin wannan kissa abin da ya faru kawai shine an qala lahum ma adhunnu dhalika yughni shay'an, ba na ganin wannan zai wani amfanin wani abu. Fa huwa lam ya'mur wa lam yanha, bai umarni ba, bai hani ba. Wa lam yukhbir anillahi wa lam yasunna fi dhalika sunnatan. Ya maimaita maganar da mu karanta baya ko ta an-Nawawi. Yawa, hatta yatawassa fi hadha al-ma'na ila ma yahdimu bihi asl at-tashri'i, ballantana har a buɗe da wannan abu a kai ga inda za a je a ruguza asalin shari'a ma, a zo a ce ai in dai lamarin duniya ne, to ba za a karɓi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana da dama ka ɗauka, kana da dama ka ajiye. Shi yasa har wannan yan zamanin yanzu almaniyun su zo su ɗauki wannan zance su ce ai duk abin da ya shafi harkar kasuwanci, wai ai zamanin yanzu akwai sabon kasuwanci sun zo, annabi ma sallallahu alaihi wasallam bai san su ba, ba yadda za a ku zo ku lazimta mana cewa duk abin da ya zo ɗin nan dole a koma hadisai, ai hadisan babu. Kuma wannan maganar kun san ba mai faɗin ta sai wanda ya jahilci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kullum malaman sunna suke cewa ku zauna yan uwa musulmi, ku yi karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, a ɗauko hadisan annabi sallallahu alaihi ta karantawa. Bukhari haddathana wani haddathana, duk a karance Bukhari. In an sauke a ɗauko Muslim, in an sauke a ɗauko Abu, an sauke duk a ƙare su. In kuma an gama a sake maimaitowa. Kullum aikin mu kenan, ai tai. In yau baka fahimci wani abu ba, gobe za ka fahimci wani abu. Abin da kake tsammanin ba a faɗe shi ba a cikin hadisan, wata rana haka kawai sai ka ji a ashe manzon Allah ma ya sama yayi magana akan kaza, sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda kaga sun ɓace ɗin nan, galibin su fa, galibin su suna da nisa dama da harkar karanta hadisai. Na sha gaya mana wannan abin, duk malaman ilmin kalamin nan je ka ɗauko su, manya-manyan su, ka ɗauko su ɗaya ɗaya bayan ɗaya, za ka gan su a ilimin hadisi ba a ambatan su, ba malamai ba ne a ilimin hadisi dukkaninsu, ba rena su aka yi ba.
Amma in aka zo jero malaman hadisi, ana ambata mana ba mai sa maka, duk da suna da ƙoƙari a wani babin, ba za a sa maka Baƙillani ba, ba za a sa maka Juwaini ba, ba za a sa maka Gazali ba, ba za a sa maka Razi ba, ba za a sa maka Ibn Forak ba. Duk waɗannan ba malaman hadisi ba ne, malaman ilimin kalami ne. Suna da maganganu masu kyau a fiƙihu, taqrirat yan Shafi'iyya ne, sun yi maganganu masu amfani a fiƙihun Shafi'iyya. Amma ilimin hadisi, a ce jagorori ne wannan a hadisi wajen iliminsa da sanin da haddace shi, sam sam sam, su ma ba su da'awa ba. Kuma sannan malaman da suka san su duk sun ambata cewa waɗannan ba malaman hadisi ba ne. An fahimci abin? Haka malaman hadisi ku su ne suke da magana in ana zancen hadisi. Yau kafin ka ce ai babu sunna akan babi kaza, to sai ka zama ka ƙoshi da sunnar, an san matsayin inda ka kai. Allah sa an gane. Yau to mu karasa zancensa, ya ce wa lam yasunna fi dhalika sunnatan hatta yutawassa fi hadha al-ma'na ila ma yahdimu ko yuhdamu bihi aslu at-tashri'i, bal dhanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dhann thumma i'tadhara an dhannihi, sannan shi da kansa ya ba da uzuri akan zatansa. Qala, sai ce fala tu'akhidhuni bidhanni, in ne zato kar ku kama ni da shi. Shine Malam Ahmad Shakir ya ce fa aina hadha mimma yarmi ilayhi haula, to me ya hada wannan da abin da waɗancan mutane suke ƙoƙarin su kai gare shi? Waɗancan mutanen ba iya maganar Muhammad Rashid Rida ba. Muhammad Rashid Rida an tsaya ne ma ana wannan maganar a kansa saboda shi malami ne. Amma dama in ba iya maganar su almaniyun din da hadafiyun da asraniyun din su za a ɗauko, dama ba za a tsaya malamai za su ɓata lokacinsu akan kafa musu hujjoji da hadisai da sauransu ba. A saboda su dama ba su yadda da waɗannan abubuwan ba, sai dai a yi musu raddi sun da sun dangana kansu ga musulunci, za a yi musu raddin da ya dace da su daidai da al'usul ash-shar'iyya da kuma al'usul al-aqliyya da la'alla za su karɓa. Amma tun da shi malami ne kuma mutane da yawa sun tasirantu da shi, shine fa'idar dama a gaya wa mutane cewa kuskuren nan Malam Muhammad Rashid Rida shi ya yi shi har ya kafa masa hujja, har yana neman ya mai da shi wani karɓaɓɓen abu, har yana sukan malaman da suka gabace shi. To wannan gaskiya kuskure ne. Haka kada kuma wasu daga bayansa su zo su ɗauki wannan a matsayin addini da dalili. Har lokacin to ai wannan zancen kuma da sauransa da yawa. Nan akwai wata matsalar, amma ko kar mu shige ta kafin. Wata matsala ce ita ma tana da alaƙa da wannan zancen, shine ko da ke na ambata maganar riwayoyin ne, na gaya mana mulakhas ɗinta cewa Muhammad Rashid Rida da shi da waɗanda suka yi tafi zuwa ga wannan a taƙasimi ba su kafa hujja ko ba su ambaci riwayar Talha ibn Ubaidillah ba. Shi yasa na fara karanto mana dan kada lokaci ya ƙure mana ba mu ji ta ba, saboda abin da ke cikinta maganar zanni ɗin nan, kuma magana ce da mafi yawan malamai sun amfani da ita sun fassara abin da ake nufi a sauran riwayoyin. Shi yasa ake wa ɗaliban ilimi nasiha, duk lokacin da aka yi magana akan wani lamari da ya shafi hadisai, ka yi ƙoƙari ka tattaro duk hadisan da suka zo a wannan babin kafin ka yi magana a kansu. An gane? Alal aƙal ka je gun malaman da su suka tattaro ɗin suka in kai baka iya kayi ba. An gane? Za ka fidda kanka daga tufka da warwara. Yanzu Muhammad Rashid da inda ya ɗauko, da wahala ka ce bai san wancan na Talha ɗin ba, amma bai kawo shi ba. Sai ya ɗauko iya magana antum a'lamu bi amri dinikum, wanda babu shi a riwayar Talha. Saboda ne dama can abin da yake so, kuma haka waɗanda suka yi amfani da wannan takaririn nasa daga baya, abin da suke so kawai shine a ware musu a ce in zancen duniya ne to ba lalle ku ɗauka ba, in zancen addini ne to ku ɗauka. To wannan kuma shine gatarin da aka yi amfani da shi wajen rusa hadisai, musamman abin waɗannan 'yan boko aƙida da makamantansu, waɗanda sun ɗauka cewa kawai daga an ce zancen duniya ne to shikenan, ba ma maganar wai in ka ga dama ka ɗauka ba. Ina jin ba mun yi maganar irin su Fahmi Huwaidi ba, wanda ya ce a shi Annabi ma sallallahu alaihi ana ɗaukar maganarsa ne kawai in ya ce Allah ne ya ce in gaya muku. Amma duk Da bai ce ma Allah ne ce in gaya muku ba, ko addini ne kawai ku aje ta. To ai kaga wannan ya shiga wani babin kuma. Kuma duk wannan sun buɗaɗa ne saboda so suke ya zama in dai an ce zancen duniya to ba zancen hadisai a ciki. Da haka ku daina kawo wani hadisai, ku daina kawo musu magana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da sauransu. Wannan a dunkule zancen kenan. Na kawo maganar riwaya ta biyu, ita ce riwayar Rafi' ibn Khadij da ya ce qadiman nabi sallallahu alaihi wasallam al-madinata wa hum ya'buruna an-nakhl yaquluna yulqihuna an-nakhl, fa qala ma tasna'un, qalu kunna nasna'uhu, qala la'allakum law lam taf'alu kana khairan. Kun ga shi ma wannan menene la'allakum ɗin nan, malamai suka ce kusa take da wancan ma azunnu. An gane duka babu wani abu na qat'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke, la amran wala nahyan, ba umarni ba ba hani ba. Riwaya ta uku ita ma a tartibin Muslim ita ce riwaya Hammad bin Salama an Urwa an abihi an Aisha, shi ma ce annan nabi sallallahu alaihi wasallam marra bi qaumin yulqihuna an-nakhla fa qala law lam taf'alu lasaluha, inda ba ku ba ma zai gyaru, ma'ana zai zo ya nunansa ko da ba ku yi haka ba. Qala fa kharaja shisan, da ya zo ya nuna sai ya zo ya kaikashe, shine shis. Ashisu shine dabino kaikasashe wanda ya bushe, yauwa bai nuna yadda ake so ba, bai yi yadda ake so ba, shine shisu. Famarra bihim faqala, sai ce ma li nakhlikum, ko kuma me ya samu dabinon ku ya na gan shi haka? Qalu qulta kaza da kaza, ai kai ne kace kaza da kaza. Qala, sai ce antum a'lamu bi amri duniyakum. To wannan ita suka ɗauko suka kafa hujja da ita. An fahimci abin? Yawa. To kuma wannan zaka fassara ta ne da wancan kamar da muka ambata. Malam Muallimi bayan ya jero waɗannan riwayoyi guda uku sai ya ce adatu muslimin an yurattiba riwayatil hadithi bi hasabi quwwatiha. Wannan na gaya mana ko? Yawa, yana jeranta hadisai ne gwargwadon ƙarfin su. To a jerin hadisan kuwa sai da ya ambaci na Talha ibn Ubaidillah kafin ya kawo waɗannan, don ya nuna ashe na Talha ya fi sauran ƙarfi. Me yasa masu kafa hujjar ba su ɗauko na Talha ba suka tsallake suka tafi wani wurin? Ashe saboda lafazin duniyar da aka ambata ne a can wuri. In za ka kafa hujja kar kai son zuciya. Shi ilimi kowa yana komawa inda ka koma. Zaka ka koma ka ɗauko abu kai adalci, to wata rana ba za a ga baikinka ba. An fahimci abin? Kuma wannan shine ilimi, shine adalci. To yana gama mu bar shi a iya nan. Abin da za mu zo nan gaba insha Allahu la'alla mu tattauna akwai matsalar khabarul wahid, wannan kuma bana ganin akwai buƙatar mu tsaya kanta, da maganar khabarul wahid fil aqidati, duk dangane da shi Muhammad Rashid Rida mun yi magana akan cewa Tamir Muhammad Mutawalli a cikin bincikensa ya tabbatar da cewa Muhammad Rashid Rida ya dawo, haka shi ma Muhammad Ramadani ko Ramadan Ramadani, daga cikin da su dai da wasu wanda suka yi bincike akan wannan matsala sun tabbatar da ya yi taraju'i. To matsala ko da ya taraju'i a kanta insha Allah ba sai mun buɗe da batun da dama musamman mun yi magana akan ta lokacin da muke tattauna akan Mu'tazila da mawqifin su daga al-khabarul wahid. Ko matsalar khabarul wahid ba sai mun koma kanta ba. Sai maganar abin nan khabarul wahid fil aqidati, la'alla ma taɓo wannan shi kuma na san mun taɓa magana akai, amma insha Allah zama na gaba ma ɗan ƙara taɓa ta saboda yanzu lokaci ya riga yayi, za mu tsaya darasin na gaba sai mu taɓa wannan matsalar kafin kuma mu ɗora akan abin da ya shafi shi Muhammad Rashid da sai mu sallama da matsalarsa, sai mu koma sauran tattaunawar mu akan wasu daga cikin dai masu irin wannan tawajjuhi na inkarin wani abu na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai maganganu akan har yanzu abubuwan da ya inkari na hadithan alamomin tashin alkiyama, dawowar Annabi Isa, kun san duk wannan suna cikin abin da ya abanta. Na ƙyale su sai ƙarshe za mu zo kansu insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Barakallahu fikum wa sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.